Azumin ranar Ashura. Wannan azumi in ka yi shi Allah ya karɓa, zai kankare maka zunubi na kwana 365. Zunuban da ka aikata na kwana 365, idan Allah ya karɓi wannan azumi zai yafe ma. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu wannan azumi. Ana yin sa ta fuskoki guda biyar. Fuska ta farko, ka yi shi shi kaɗai ranar 10 ga wata, kawai ka yi azumin 10 ga wata shi kaɗai, shine ranar Ashura. Hanya ta biyu, ka haɗa 8 da 9, kai Tasu'a kai Ashura, kai 9 kai 10. Hanya ta uku shine kai uku, kai ranar 9 da ranar 10 da ranar 11. Hanya ta huɗu, ko kai abin nan 10 da 11, ko kuma kai wato 9 da 10, ko kuma kai ƙara da yawa a gaba, ma'ana kai ta yi har zuwa 15 ga wata. In kai 9 kai 10, sai kai 11, kai 12, kai 13, kai 14, kai 15, ma'ana ka hana Tasu'a da Ashura da kuma ayyamul bidi, ma'ana ka yawaita azumin. Waɗannan duka mutum yana iya yi a cikin wannan.
A wannan wata na Almuharram, muna roƙon Allah Ta'ala ya sa mun fara shekarar da sa'a da kuma albarka. Wata ce da Manzon Allah sallallahu ke yawaita yin azumin nafila a cikin watan Almuharram. Mafi muhimmancin azumin nafila kuma shine azumin Ashura, shine ranar 10 ga watan Almuharram. Wato kenan sai mu ce azumin ranar Juma'a zai zama shine 10 ga wata insha Allah, amma sai a hada da 9 ga wata, shine azumin Tasu'a. Tasu'a 9 ga Almuharram, Ashura 10 ga Almuharram. Azumin iya da falala, kamar yadda fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cewa yukaffiru sanal madiya, wa fi riwayatin ahtasibu annahu yukaffiru sanal lati qablahu. Yace yana kankara zunubai na shekara guda da shekara da ta rigaye shi, shine kenan shekara ta 1444. Kurakuranka tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala na shekara guda gaba ɗaya, dalilin wannan azumi sai Allah ya kankare maka. Hadithin iya cikin Sahihu Muslim, hadithi ne na 1162. Baya ga wannan, hikimar yin azumi din kuma, kamar da ya tabbata a sunna, riwayar sahabi Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu an, cewa fiyayyen halitta ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, sai ya samu Yahudawa suna azumin a garin Madina. Don da gabanin hijira garin Madina akwai Yahudu da yawa, Banu Qainuqa, Banu Nazir, Banu Quraiza, suna da dama. To sai ga suna azumi wannan rana ta 10 ga Ashura, sai tambayi dalili, suka ce rana ce da Allah Ta'ala ya ainihin halakar da Fir'auna, huwa yawmul ladhi najjallahu bani Isra'ila min aduwwihim. Rana ce da Allah ya kuɓutar da Banu Isra'ila daga abokin gabansa, shine Fir'auna, sai ya halakar da su, kamar yadda hadithin cike cikin Aljami as-Sahih na Imamul Bukhari, hadithi na 1865. Annabi sai ya ce, to in haka ne mu muka fi dacewa da Musa, nahnu ahaqqu bi Musa minhum, ai mu mun fi kusanci da Musa fiye da ma Yahudun da suke yin azumi din. Ya ce yawmun salih a hadisin Bukhari, cewa rana ce kenan salihar rana. A riwayar Muslim ya ce huwa yawmun azim, rana ne mai girma a wurin musulmai. So da haka sai mu dage ya zama mun azumci 10 ga wata ranar Juma'a da 9 ga wata shine Tasu'a. Tasu'a kuma saboda mu yi mukhalafa da Yahudu, saboda cewa la in bakitu ila qabilin la asumanna tasi'a. Hikimar yin wannan shine musulmai su saba wa Yahudu. Da haka kenan ko cikin ibada ne an kwadaitar da saba musu. So da Allah sai mu dage ranar Alhamis da Juma'a mu yi wannan azumin, kuma wanda bai ji ba mu isar da saƙon zuwa gare shi. Iyalanmu mu koya musu, makwabtanmu mu koya musu, abokananmu mu koya musu, hatta iyaye in akwai wanda suke raye a tunatar da su. Aikin alkhairi idan za a yi, ana ƙoƙarin sa mutane da dama su yi ne. Allah Ta'ala ya samu wanye lafiya. Falala na kafara na zunubai na shekara guda, Allah Ta'ala ya ba mu dalilin azumtan wannan rana wacce take mai albarka insha Allah.
Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin azumin Ashura, shine 10 ga wannan wata na Muharram, 10 ga wannan wata na Muharram. Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa Larabawa tun a jahiliya suna azumin watan Ashura, suna azumtar ranar Ashura. Annabi ma yana azumtar ta tun kafin yayi hijira. Da ya hijira ya samu Yahudawa suna yin azumin su ma 10 ga Muharram, ya tambaye su, Dalilin da yasa suke wannan azumi, suka ce ta ce ranar da Allah subhanahu wata'ala ya tserar da Annabi Musa da mutanensa daga Fir'auna. Saboda haka Annabi Musa da mutanensa suka yi azumi a wannan ranar don godiya ga Allah. Shine mu ma muke yin wannan azumi don mu gode wa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to ai mun fi ku cancantar Annabi Musa. Saboda annabi ya ci gaba da azumi a wannan ranar. Kamar yadda hadisin Aisha ya nuna, daman can yana yi, amma wannan ya ƙara masa ƙaimi, ya ƙara tabbatar da cewa yana kan sunna ta annabawan Allah da Allah ce fa bi hudahu muqtadi, kai koyi da shiriyar annabawa. Don haka annabi ya ci gaba da azumin Ashura. Dab da rasuwarsa, komawarsa ga Allah, ya shi alwashin in Allah ya kai shi wata shekarar zai hada da azumin 9 ga wata, shine Tasu'a. Yace la in ishtu ila qabilin la asumanna tasi', in Allah ya kai ni baɗi zan yi azumin 9 ga wata da 10 ga wata. Allah ya karɓi ransa a cikin Rabiul Awwal kafin ya kai wata shekarar. Amma wannan ya ci gaba da zama sunna ga wannan al'umma, sa azumci 9 da 10 na wannan wata na al-Muharram. Akwai azumi a buɗe a cikin wannan wata, kamar yadda muka ce siyamu shahrillahi al-Muharram da annabi ya faɗa. Sannan kuma akwai azumi musamman a 9 ga wata ga 10 ga wata. Na 10 ga wata shine asali, sannan ana so ka haɗa shi da na 9, sannan kuma ana so ka yi azumi daidai abin da Allah ya hore maka a cikin wannan wata.
Sallallahu alaihi wasallam an ce da ya zo Madina ya tarar su ma suna yin azumin Ashura, sai ya ce me yasa suke? Suka ce rana suna tuna ne da ranar da Allah ya tserar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai ya ce ai mu muka fi su cancanta to da Annabi Musa, saboda haka mu ma za mu yi azumin. Sannan kuma baɗi in Allah ya kai mu, saboda mu bambanta da su, za mu yi ran 9 ga wata, mu yi ran 10 ga wata. Sai Allah bai kai shi baɗin ba. Da wannan yasa malamai suka yi maganan cewa abin nan hadisi ya tabbatar da ana yin ran 10 ga wata. Shi kuma an ce idan mutum ya yi shi ma za a kankare mai zunubin shekara guda. Saboda haka yana da mahimmanci, musamman na 10 ga wata. In kuma mutum yana yi, ya danganta ga yadda mutum ya yi saba. Wani zai iya ɗiba ya ta yi da yawa, wani kuma zai iya yin Alhamis da Litinin ɗin shi ya yi, ya haɗa da yawa, ko dai ya yi gwargwadon hali. Amma dai ana son azumi ciki sosai, gaskiyan magana. Ai mun taɓa karanta littafi akan shi Muharram ɗin, mun karanta a Zulhijja, mun karanta na Zulhijja, mun karanta na Muharram. Shi yasa ba mu yi ba ma yanzu duk abin sai ta zama maimai sosai, saboda ai an ce mafi soyuwan azumin da za ku yi a cikin waɗannan kwanakin bayan watan Ramadan to shine shaharul lahil Muharram. Saboda haka wasu suka ce in ka ga dama kana yi, kamar yadda na ce, in ka ga dama fa kana iya ma har 20 da yawa, akwai wanda sun yi da yawa a ciki. To ya danganta kowa ga irin himman shi. Amma gaskiya ne ana yin azumi sosai a ciki in mutum yana so. To yana so zai iya shi ma yayi goman farko ko yayi na tsakiya, in ya fara daga can yayi ta tafiya shi kawai, yayi ya dai abin da ya sauƙaƙa. Almuhimmu dai kada mutum har azumin watan ya fita bai azumi ko kaɗan a ciki ba, musamman kuma na ran 10 ga wata. Ko mutum ba zai ko ɗaya ba, to yi na 10 ga watan nan. Duk da dai an fi so mutum ya yi 9 ga wata, ya yi 10 ga wata. Wani lokacin akan samu saɓani ma wajen ganin watan. To wasu suka ce watakila kai sadda yanzu yau har yanzu wasu ba su yadda ba ma watan ya fito, sai gobe za su ce ya fito 1 ga wata. To kaga idan waɗannan za a samu saɓani, rada kake ta biyu su ɗaya suke cewa, kaga za a samu bambanci. To dan a toshe wannan, wasu kuma suka ce kamar yadda ya zo cikin fiqh sunna na Sayyid Sabiq, shi cewa ya idan ya kasance ka baka sani ba, ka zo sai 10 ga watan sai ka ji cewa yau 10 ga wata, an riga an wuce 9 ga wata, to ka samu kai 10 ga wata, kai 11 ga wata, saboda ka toshe wannan kafan, dan ba a so a kwaikwayi. A da wanda ya fi muhimmanci na 10 ga wata. Wallahu alam.